Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafin nabiyina wa azkal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'ummar musulmi, muna rayuwa a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan, watan falala, watan ibada, watan garaɓasa, watan da Allah yake baje koli, yake bonanza ta alkhairai da albarkoki a cikin shi. Amma fa wannan albarkokin da alkhairai da ke cikin shi suna rataya ne kawai ga wanda ya aikin da Allah yake so a cikin wannan wata mai albarka. Wannan watan yana koyar da mu muhimman darussa. Cikin muhimman darussan da ke koyar da mu akwai samun kan mutum yanayin rayuwa ta bai ɗaya, dukkan mu al'ummar musulmi baki ɗaya, mai shi da mara shi, talaka da wanda ake mulka, kowa zai zauna cikin yunwa ta rashin cin abinci, ƙishirwa ta rashin abin sha. Bambancin kawai kila shi mai talaka yana zama cikin yunwa da kishirwa sanda yake zama ciki saboda bai da abin da zai ci, amma a wannan lokacin da mai shi da mara shi kowa na samun kai ne cikin yanayi iri ɗaya. Kai da Allah ya hore ma abin da zaka ci, ya hore ma abin da zaka sha, Allah yana koyar da kai darasi, ka ji ka gane cewa waɗannan talakawa da kuke rayuwa tare, irin wannan halin, irin wannan yanayin, irin wannan zafin, irin wannan raɗaɗin, irin wannan kuncin suke shiga saboda ba su da abin da za su ci tun daga safe har dare. Kai gashi da ci da sha, ibada ta sa ka zauna ka ji irin abin da suke ji. In ka ɗauki darasi, me ya kamata ka yi kenan? Azumi yana koyar da kai ka zama mai ƙoƙari wajen taimakawa bayin Allah, mai ƙoƙari wajen ciyar da bayin Allah waɗanda ba su da shi, masu rauni, marayu, mata gwamare, wanda aka mutu aka bari da wanda aure ya mutu ya basu, da ire-iren waɗannan. Ka taimaka masu, ka ciyar da su, domin ko gwada wa Allah ka koyi darasin da ya kamata, kuma ka kusanci Allah subhanahu wa ta'ala da wannan ciyarwar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance sadadin Ramadan ya matso, yakan ƙara yawaita kyauta da manzo Allah ke da sadaka da falala da yake yi ga mutane, yana ƙarawa. Sadda kawai Ramadan ya zo, kyauta yake yi yadda ka san iska, kamar yadda Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, yake hikaitowa, yake ba da labarin irin kyautar manzon Allah sadda aka ce Ramadan ya kama. Ya ce kamar iska manzon Allah yake yin kyauta, don kyauta yake yi irin ta wanda baya jin tsoron talauci. Da haka ya kai dan uwa, kada tunanin gobe ya hana ka kai abin da ya kamata yau, domin goben ba taka bace, ba ka tabbacin kaiwa goben. Ka yi iya ƙoƙari ka ga wannan watan da ya kama na azumi, mutum nawa ka sanya wa farin ciki ta hanyar basu abin da za su ci? Mutum nawa ka sanya wa farin ciki ta hanyar basu abin da za su sha? Mutum nawa ka sanya wa farin ciki ta hanyar basu abin da za su yi buɗe baki? Dan mataki ne kai tsaye da Allah subhanahu wata'ala kai ma ya faranta maka kamar yadda ka faranta masu. Ina ma dai zaka zauna kai makan ka tsari, domin duk yadda kake fama da babu, a wajen wani kai mawadaci ne. Duk yadda kake fama da kunci da tunanin babu ta rayuwa, wani guri ne a rayuwa bai wuce Allah ya mai da shi matsayin da ya aje ka ba. Ka kalla ka ga a ƙasanka mutum nawa kafi wanda za ka iya cire wani abu a rana ka bashi abin da zai yi buɗe baki, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa duk wanda ya bawa mai azumi abin da ya buɗe baki, Allah zai bashi kwatankwacin ladar da ya ba wannan mai azumin ba tare da ya rage wani abu cikin ladar wanda ya azumin ba. Sai ka kalla ka ga mutum nawa kake iya ciyarwa. Manzo Allah cewa ku kare kanku daga shiga wuta ko da da sadaka da tsagin dabino ne. Yace in ma babu dabinon, kai wa dan uwanka kalma mai daɗi. Me kake lissafi yanzu? Me ka lissafa? Me ka fara yi? Mutum nawa ka ciyar? Mutum nawa ka ba abin da zai buɗe baki? Sannan kana da tunanin mayin? In baka da tunani, lokaci bai kure maka ba. Tun yanzu wai ga ka ga ta yaya zaka iya bi ka sanya farin ciki cikin zukatan iyalan da ba su da abin da za su ci. Gashi ana bautar Allah. Allah subhanahu wataala yana taimakon ku ne ta hanyar taimakon masu rauninku. Watan Ramadan yana koya mana darasin gane zafi da raɗaɗi da zugin da yunwa take ciki. Alamar ka gane wannan darasin shine ka yi ƙoƙari waɗanda su kuma Allah ya jarabce su da babu da rashi na rayuwa, ka yi ƙoƙari ka ga ka sa musu farin ciki, sun ɗan samu ƴan walwala da kwanciyar hankali. In ma baka bada ba, za ka cinye. In ka cinye, zai ƙare. Sadda za ka waigo ka miƙa hannu ga Allah kana roƙon Allah ya baka, da me za ka yi wa Allah farinci? Me kai wa Allah da wanda ya baka? Balle yanzu ka roƙi Allah ya baka, za ka ji kunya, ka rasa abin da za ka ce da Allah da ka bani na yi kaza, amma na ci da mutum 10 sun yi azumi, Allah na tawassuli da wannan ka ƙara bani wani abin da zan ci da wasu nima in ci. Ka ɗora kanka bisa matakin Allah ya wadata ka kenan, ya yalwata maka, ya ƙara buɗa maka daga cikin fallar shi. Kan mu bi mu babu, mu bi mu kuncin rayuwa. In ka biye, babu radda za ka.
Iya cire wani abu ka bawa Allah. Gashi kuma duk wanda ya ciniki da Allah, ciniki ne mai riba wanda babu faɗuwa cikin shi. Allah ya ansa mana ibadunmu, ya ansa mana azuminmu, ya ansa mana duk ayyukan alkhairin da muke yi baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadan.